Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokacin. Sanin da sake kasancewa tare da ku a wani sabon makon daga nan Bakandamiya TV a cikin al'umma. Tare da ni Fatima Hassan daga zauren mu na watsa labarai, inda za ku saurari labaran duniya kamar kowane lokaci domin sanar da ku halin da duniya take ciki. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a yau ne dai aka fara taron kwanaki 2 tsakanin ƙasashen Faransa da kuma Afirka a birnin Nairobi, wanda aka yi wa lakabi da Africa Forward a Turance. Taron zai gudana ne ƙarƙashin haɗin gwiwar Kenya da kuma Faransa, kuma shine irinsa na farko da zai ƙunshi ɗaukacin ƙasashen Afirka, saɓanin takaita shi ga ƙasashen renon Faransanci. Taron, wanda shugaban Emmanuel Macron da takwaransa William Ruto za su jagoranta, zai haɗa shugabannin ƙasashen Afirka da mahamshakan 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan nema wa nahiyar Afirka mafita wajen samun ci gaban tattalin arziki a fannonin da suka haɗa bunƙasa masana'antu, kimiyya da kuma fasaha, inganta noma da tsarin kiwon lafiya, da kuma samun wadatar makamashi na lantarki, man fetur da kuma iskar gas da sauransu. Wani abin sha'awa dangane da wannan taro na iya cewa ya bambanta da makamantansa na baya shine dai wanda zai mai da hankali wajen ƙulla yarjejeniyar ban gishiri in baka manda wajen zuba wa juna hannun jari, a maimakon abin da aka saba gani na ware wani adadin kuɗaɗe kawai da za a miƙa wa ƙasashe mabukata a matsayin tallafi. Akalla wakilai 2,000 ne daga ƙasashen Afirka da kuma Turai za su halarci wannan taron na kwanaki 2, wanda za a karkare shi a ranar 12 ga wannan wata na Mayu, wanda Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, ya karɓi bakoncin shi ya zuwa yanzu. Sai kuma wasu 'yan siyasa da fararen hula, masana dokoki da kuma sauransu da ke zaune a ƙasashen ƙetare sun ƙaddamar da wani ƙawance da ake kira da suna ADS, wanda kuma babbar manufar ita ce fafutuka domin kawar da mulkin soji tare da dawo da tsarin demokuraɗiyya a ƙasashen yankin Sahel da suka hada da Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. An dai ƙaddamar da wannan ƙawance ne a birnin Brussels na ƙasar Belgium a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Sai kuma yanzu haka bayanai sun ce wani farmaki da sojojin saman ƙasar Chad suka kai yayi sanadiyar ɗimbin masunta, dukkaninsu 'yan Najeriya, da ke kamun kifi a tafkin Chadi. Kwanaki 3 bayan da 'yan Boko Haram suka kai wani hari da ya kashe dakarun sojin akalla 24 ne, mahukuntan birnin na Jamena suka bai wa rundunar sojin saman ƙasar umarnin kaddamar da farmaki akan duk waɗanda ake zargi cewar 'yan ta'adda ne, amma kuma suke gudanar da hada-hadar kamun kifi a tafkin. Shaidu, ciki har da 'yan sa kai da ke baiwa fararen hular kariya daga hare-haren Boko Haram, sun ce wannan farmakin ya yi sanadiyar mutuwar gwamman mutane waɗanda kawo yanzu ba a tantance adadinsu ba. Wani shaidan kuwa ya ce Chadi ta kaddamar da wannan farmaki ne tun ranar Juma'ar da ta gabata a kan tsibirai mallakin Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, kuma daga cikin waɗanda aka kashe har da masunta da ke da izinin gudanar da sana'ar kamun kifi a da kuma ya amincewar 'yan Boko Haram saboda suna biyan haraji. Wani jagoran al'umma a tsibirin Shuwa, ɗaya daga cikin wuraren da aka kai wa farmakin, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran cewar tabbas wannan lamarin ya afku. Daga ƙasar Najeriya kuwa, yanzu haka Najeriya da Amurka sun sake jaddada aniyarsu ta ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa kan harkokin tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci da zaman lafiyar yankunan duka biyu da dangantakarsu da kuma ƙawancensu, bayan wasu manyan tarurruka da aka gudanar a birnin Washington DC. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya jagoranci wata ziyarar aiki ta kwanaki 3 zuwa Amurka daga ranar 4 zuwa 6 ga watan Mayu, inda ya gana da manyan jami'an gwamnatin Amurka, ciki har da mataimakin shugaban ƙasar JD Vance da kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio. Taron ya kuma haɗa ganawa da mataimakiyar sakataren harkokin siyasa ta Amurka Allison Hooker da mataimakin sakataren tsaro Daniel Zimmerman, inda kuma suka tattauna kan ƙarfafa haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci da kuma harkokin tsaro, musayar bayanan sirri, ƙarfin tattalin arziki da kuma inganta dimokuraɗiyya. Sabbin hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a tsakiyar ƙasar Mali sun kashe mutane da dama, kamar yadda majiyoyin yankin da jami'an tsaron suka bayyana a ranar Asabar. Ƙungiyar JNIM mai alaƙa da ƙungiyar Alƙaida ta ɗauki alhakin hare-haren da aka kai a ranar Juma'ar da ta gabata, bayan da tuni aka kashe akalla mutane guda 30 a hare-haren da aka kai kan ƙauyuka a ranar Laraba. Wani jami'in yankin ya ce sabbin hare-haren da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suka kai sun ƙunshi adadin waɗanda suka mutu wanda ya haura 70 a cikin kwanakin nan. Wani jami'in yankin wanda ba a bayyana sunansa ba ya ce adadin mamatan ya kai guda 80. Daga ƙasar Kamaru kuwa, Maurice Kamto ya bayyana cewa nahiyar Afirka ba za ta samu cikakken ci gaba ba matuƙar al'ummar na ci gaba da neman hanyar samun nasara cikin sauƙi ba tare da jajircewa da sadaukarwa ba.
Shugaban jam'iyyar Mouvement pour la Renaissance du Cameroun (MRC) ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da wani muhimmin magana kan makomar ci gaban Afirka da kuma yadda nahiyar za ta iya ƙwato cikakken 'yancinta da tattalin arziki a siyasa. Kamto ya ce Afirka ta daɗe tana kallon Turai da ƙasashen Yamma a matsayin abin koyi na ci gaba, ba tare da fahimtar irin doguwar tafiyar tarihi da wahalhalun da suka bi ba domin kawo wannan matsayi. A cewarsa, ci gaban da ƙasashen Yamma suka samu ya samo asali ne daga ƙarnuka da kuma bincike, ƙirƙire-ƙirƙire da yaƙe-yaƙe da kuma gina tsari mai ƙarfi. Ɗan siyasar ya yi gargaɗin cewa babu wata ƙasa da za ta samu ci gaba mai ɗorewa ta hanyar da sa kai ko kuma zuba zufa a baki kawai. Da yadda kuma ya soki yawaitar maganganun siyasa marasa amfani da kuma yadda wasu shugabannin ke neman dawwama a kan mulki. Yana mai cewa waɗannan abubuwa su ne suka jefa nahiyar cikin koma baya. Sai kuma wata mummunar kaddara da ta sake afkawa wasu 'yan Kamaru mazauna ƙasar Tunisia bayan da aka samu labarin mutuwar wata budurwa 'yar asalin ƙasar Kamaru da ake kira da Aisha, wadda ake zargin saurayinta ɗan ƙasar Tunisia ne ya kashe ta ta hanyar daɓa mata wuƙa. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba 6 ga watan Mayun nan, bayan wata zazzafar takaddama ta ɓarke tsakanin ma'auratan biyu. Bayanan farko dai da masu bincike suka nuna ya bayyana cewa saurayin nata ya aikata wannan ɗanyen aiki ne yayin da yake cikin maye sakamakon shan giya. Majiyoyi daga wurin sun ce an garzaya da budurwar zuwa asibiti domin ceto rayuwarta bayan samun munanan raunuka daga wukar da aka daɓa mata. Sai dai duk da ƙoƙarin likitoci, ta rasu sakamakon tsananin jinin da ta zubar. Yanzu haka dai mahaifiyar wadda ake zargin ta bayyana cewa dangantakar ɗanta da mamaciyar ta daɗe tana fama da rashin jituwa da yawan saɓani. Ta kuma tabbatar da cewa saurayin ya sha giya sosai kafin afkuwar wannan lamarin. Ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano shi saurayin da ya kashe ta tabbas domin ya tsere. Sai kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yanzu haka ya yi watsi da martanin da Iran ta bayar kan ƙudurin zaman lafiya da Amurka ta gabatar, lamarin da ya janyo tashin farashin man fetur a wannan Litinin. Duba da fargabar da ake cewa rikicin zai tsawaita kuma hakan zai kawo tsaiko ga harkokin sufurin jiragen ruwa ta mashigar Hormuz. Kwanaki kaɗan bayan Amurka ta gabatar da tayin da nufin sake buɗe ƙofar tattaunawa, a jiya Lahadi ne da Iran ta fitar da martani wanda ya fi mayar da hankali kan kawo ƙarshen yaƙin a dukkan fage, musamman a Lebanon inda Isra'ila wadda aminiyar Amurka ce ke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar ta Hezbollah da Iran ke marawa baya. Kamar yadda gidan talabijin ta gwamnatin Iran ya ce, Tehran ta kuma haɗa ba da buƙatar biyan diyya na karɓar da aka yi na ɓarnar da aka yi mata a lokacin yaƙin. Sannan ta jaddada ikon Iran akan mashigar Hormuz. Zalika kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya rawaito cewar Iran ta buƙaci Amurka da ta janye killace tekunta da ta yi, wanda kuma ba shi da tabbacin cewa za a sake kai wasu hare-hare ba tare da ɗage takunkumin ba domin kawo ƙarshen haramcin da Amurka ta sanya akan sayar da mai fetur ɗin. Cikin sa'o'i kaɗan Trump ya sake ya sa kafa ya shure martanin Iran ɗin ta hanyar wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta na social media na Truth Trump. Sai kuma a yau Litinin ɗin ce dai ake sa ran ministocin harkokin waje na ƙungiyar tarayyar Turai wato EU za su gana da takwarorinsu na Siriya da Asad al-Shaibani a birnin Brussels domin fara tattaunawa a hukumance. EU da Siriya suna fuskantar matsaloli da dama, inda miliyoyin mutane a ƙasar ke buƙatar abinci da agajin jin ƙai, yayin da sassan ƙasar da dama suka lalace sakamakon yaƙin basasa da ake yi. Tuni da EU ta yi alkawarin bayar da tallafin euro miliyan 620 a tsakanin shekarar 2026 zuwa 2027. A yanzu da EU na son ganin Siriyar ta samu zaman lafiya domin ta mayar da 'yan ƙasar da suka guje wa yaƙi gida. Dangantaka tsakanin EU da Siriya ya yi tsami ne a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Masu kallon mu, labarin da ya sauka kenan a wannan lokacin wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Da wannan nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da wasu sabbin labaran. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.